Haɗin kan ma ya wajaba a kanmu. Ai mun ga uwar bari, kowa yanzu yana ji a jikinsa. A kwanakin nan misali, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kano da jihar har ma jihar Jigawa da da duk ba san wannan ba. Abun yana matsowa, to dole fa mu tashi a tsaye. Saboda haka haɗin kan ya zama wajibi, ya zama dole. Kuma haɗin kai ai ba gwara kai ba ne, fahimtar juna ne. Za mu haɗa kai in Allah da don mu yi abin da ya kamata. Kusan zan ce abubuwan nan suna ƙunshe ne ko suna haɗe harɗe ne a kaman tuƙa su aka yi. In ka yi tsaro ko ka yi ambaci tsaro, in kuma ka duba dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu matsaloli suka daɗu, za ka ga cewa akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, sannan kuma akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace. Saboda haka kusancinmu ya sa shiga da fita ba wahala, sannan in wani ya laifi a wata jiha zai iya tsallakawa shiga wata. So ya gwada buƙatar sai mun haɗu mun haɗa kai. Duk abin da nake yi, gwamnonin Bauchi da Taraba da Adamawa da Yobe da Borno sun ɗau mataki kamar irinsa. Ba inda za ka gudu ka tsira. In kuma ka tafi, za mu zaƙulo ka mu nemo ka domin mu ɗau matakin ladabtar da kai. To kaga in mun haɗa kuɗi, muka sayi kayan aiki, muka nemi sahalewa na gwamnati ta tarayya wadda yake ita aikinta ne, ba gwamna ko shugaban ƙasar da zai farin ciki yana kallo a zo a ɗebe 'ya'ya ka bar shi da tashin hankali, ko kuma mutanensa su shiga cikin tagayyara kuma ya kasance yana cikin annashuwa shi yana jin daɗi. Babu, ba wanda yake buƙata haka. To amma idan ka samo dalilan ka zo ka daƙile ka samu mutum, sai in kowa ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka, to za a samu sauƙi cikin ikon Allah. To don haka shi yasa muka yi shawarar mu ga ya za mu yi, mu yi dabaru da za mu yi gamayya, mu yi hukuma wadda za ta kula da tsaron nan a kowane mataki. Duk da muna da su a jiha, ya kasance a haɗe gamayyar mu a arewaci muna da wani ƙware-ƙwaren hukuma kamar wannan wadda take da sahalewar gwamnatin tarayya, muna aiki tare. Kuma mun yi gidauniya na kuɗi wanda za mu yi karo-karo kowane wata. Yanzu mun sa kafin mu ɗauki matakan da za a tabbatar da hukumar 'yan sanda ita ma an ba mu dama jihohi su kafa 'yan sanda nasu na kansu. Ganin nasarorin da da 'yan doka da dogarai ne ma fa suke tsare ƙananan garuruwan mu nan, duk da dai mutane ba su kai haka ba. Amma kuma an zanna lafiya kuma an samu biyan buƙata. To saboda haka yanzu ma in muka koma a yankunan mu, kowa zai iya ɗaukar mataki kuma zai ba da umarni kuma za a bi kadu, tabbas za a samu sauƙi. Saboda haka za mu haɗa kuɗi kuma za mu haɗa kanmu da hankalinmu da kuma tunaninmu domin mu yi kara wa juna, mu samu hanya guda muke bi, kuma muna da abin da za mu sarrafa domin mu samu biyan buƙata cikin ikon Allah. Wato idan muka bi tsarin mulki, shi tafiyar tarayya yana tare da dokoki ne wanda za a yi na tarayya daban, na jihohi daban. Sannan kuma ko a jihohi kowane gwamna ko kowane ya kamata a ce zai iya kawo tsarin da zai gudanar da mulki a jiharsa ta kowane fuska kuma. Kuma a yayin da za a ce kai ne shugaban tsaro a jiharka, chief security officer kenan ko? To a dan kai ne kuma baka isa ka ba da umarni wa jami'an tsaro ɗin su je su yi aikin kare lafiya ta fuskar tsaro ba, kaga ai an samu akasi, abu ba zai tafi daidai ba. To saboda kamar muna ga cewa abun da gwamnoni ko gwamnatoci suke yi in suka ƙara muka samu wannan zato da muke na hukumomin 'yan sanda kusa da mu. Haɗin kan ma ya wajaba a kanmu. Ai mun ga uwar bari, kowa yanzu yana ji a jikinsa. A kwanakin nan misali, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kano da jihar har ma jihar Jigawa da da duk ba san wannan ba. Abun yana matsowa, to dole fa mu tashi a tsaye. Saboda haka haɗin kan ya zama wajibi, ya zama dole. Kuma haɗin kai ai ba gwara kai ba ne, fahimtar juna ne. Za mu haɗa kai in Allah da don mu yi abin da ya kamata.